Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Hayatuddin, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Mina ce ta yi dariya ta ce, "Ba za ki gane ba ne, ba za ki gane yadda suke da daɗin harka ba ne, ba za ki gane sun fi yara yaran maza sanin kan mace ba, kuma ba za ki gane su manya ba ne akan soyayya. Za ki gane ne nan gaba idan kika ga muna soyayya ne da dadinki." Ta ce, "Ba fa abin da zan gane bayan wanda na gaya miki. Magana ta ƙarshe ita ce ba ni da mijin aure sai Hayatuddin." A Abuja ko Allah cikin ikonsa a yau ɗin nan su Hayatuddin suka yi nasarar kama wannan ɗan ta'addan. Ashe tsohon mai laifi ne, dama hukumar kama masu laifi tana ta addu'ar Allah ya kawo shi hannunsu. To gashi Allah ya kawo shin, don haka gobe su Hayatuddin ɗin suke son komawa Kano. Kamar yadda Hayatuddin ya gaya wa Salim cewa zai sada shi da daɗin su Hamida. Hakan ce ta kasance a yanzu, don gashi suna kan shirinsu na zuwa wajen nasa. Abin da ya faru dai shine daɗin su Amira, wato wa ga mahaifin su Hayatuddin, ya san Hayatuddin ɗin yana raye. Dan lokacin da ya gama karatunsa, babansa Shamaki wanda yake riƙe da shi, wato mahaifin Muflida, ya ce wa Hayatuddin ɗin ya kamata wani ya san yana raye a cikin 'yan uwan mahaifin nasa. Ya zaɓi su gaya wa mahaifin Samira dan ganin da suka yi yana da ɗan sanyi haka. Hayatuddin bai yi musu ba, haka suka je Abuja, amma a ofis ɗinsa suka zanta komai, inda ya dinga kuka da ya ga Hayatuddin ɗin ya rungume shi ya fi sau 10, ya nuna matuƙar son Hayatuddin ɗin, kuma da gaske hakan take a zuciyarsa. Dan Hayatuddin ɗin yake gaya masa akan yayi shiru da bakinsa, don wanda yayi wa mahaifin nasa hakan yana raye, kuma yayi alkawarin shi ma sai ya ga bayansa. Nan daɗin Amira ya rikice akan ya gaya masa wane ne, dan wallahi ko wane ne a yau ba zai ƙara kwana a duniya ba. Hayatuddin da Shamaki suka ki gaya masa. Ganin ba akan haka shirin su yake akan Alhaji Sambo baban Nasirin ɗin ba. Hayatuddin ɗin so yake a hankali ya ci ubansa, ya ƙwato dukiyarsu da shi da ƙanwarsa, sannan komai sai ya faru. Ya yi alkawari kafin mutuwarsa sai ya haifar masa da damuwa da tashin hankali haɗi da cututtuka marasa magani. Sannan kuma da ‘yarsa zai yi amfani wajen cimma wannan buri nasa, wannan yasa suka ƙi gaya masa. Hayatuddin ya ce ya kwantar da hankalinsa kawai don yana ganin komai a cikin idonsa, abu ne wanda ba zai taɓa mantawa ba, abu ne wanda mutuwa ce kaɗai wacce za ta iya raba shi da tunaninsa. Zai ji da komai, zai yi maganin komai, kar kuma ya ji komai. Lokaci na zuwa da zai ga wanda ya aikata musu hakan. Jin kalaman Hayatuddin da kuma sanin da ya yi ma aikinsa ya sa hankalinsa kwanciya, ya kuma tabbatar Hayatuddin ɗin ba zai yi wasa wajen ɗaukar fansa ba. Ko ma wane ne ya san Hayatuddin zai zama damuwa da tashin hankali a rayuwarsa. Nan ya yi masa addu'ar samun nasara kuma ya ce babu wanda zai gayawa. To tun daga wannan lokaci Hayatuddin yakan ɗan zagaya ya gaishe da daɗin sa Amira a ofis. Shi ma ɗin idan ya zo garin Kano yana zuwa wajen Hayatuddin ɗin, har wajen Shamaki yana zuwa. Muflida ta san baban sa Amira farin sani, dan duk zuwan da zai yi yana zuwa ya mata kyauta. A zahiri tana son sa. Faɗi take yi wannan ɗan uwan baban nata yana da kirki sosai, dan ita a tunaninta wan mahaifin nata ne. Kuma haka baya kwana 3 bai kira Hayatuddin a waya ba, haka ya ji yana matuƙar ƙaunarsa fiye da yaran da ya haifa a cikinsa. Hayatuddin yana son ya gana da ƙanwarsa Hamida, amma babu yadda zai yi, don ya san idan ta san yana raye tona musu asiri za ta yi. Wannan yasa sam bai taɓa bi ta kanta ba. Shi yasa da Muflida ta haɗa lambar na Hamida kuma Hamidan ta kira shi, ya ji daɗi sosai a ransa, ko ba komai ya ji muryar ‘yar uwarsa. Hayatuddin ya gaya wa daɗin sa Amira cewa abokinsa na son magana da shi, shine ya ce mai ba damuwa su zo ofis ɗin su same shi. Shine a yanzu suke kan zuwa wajen nasa. Aiko sun same shi kamar yadda ya ce musu. A nan Salim ya cika da mamaki, dan kallo ɗaya za ka yi mai kace shine ya haifi Hayatuddin, tabbas kamar sa a bayyane take. A duk inda ka gansu za ka ce waɗannan 'yan uwan juna ne. Haka ya ga ƙaunar da mutumin yake wa Hayatuddin ɗin, dan suna shiga ya tashi ya rungume shi yana cewa, "Lale marhaban da zuwan yaro na, ina farin ciki da ganinka." A nan bayan sun zauna Hayatuddin ya ce, "Ni ma haka daɗi na, ai mun kwana."
Na biyu a nan da ke wani aiki ne ya kawo mu, hakan ya sa ban neme ka ba, na ce sai mun gama, sai kuma hakan yayi daidai. Abokina ya ga Hamida da Amira a wajen shan ice cream sun je siya. Dad ya yaba da tarbiyyarka kuma yana kamu idan zaka bashi. Ya ce idan ba shi da matsala zan bashi, amma da sharaɗi ba zan bari ya je ya wulaƙanta min ya ba. Ina son yarana, idan ya taɓa mun su to gaskiya za mu ƙulla rikici tsakanina da shi. Ya kai ƙarshen zancen da kallon Salim ɗin yana murmushi. Gaishe shi Salim ɗin yayi, ya kuma tabbatar zai riƙe amana. Ya ce, "Good, na baka Hamida idan har ita ma tana son ka, amma ba za ka dinga yawan kawo mata ziyara ba, tunda sun kusa gama sakandare ɗin zan baka ita, kaji?" Hayatuddin ya ce, "Kai Dad, da wuri haka?" Ya ce, "Yes my son, ba na son ya mace ta yi karatu mai zurfi a gidansu, ta je can ta yi a gidan mijinta." Ya ce, "Amma Daddy, abin da kake tsoro ba fa baki ɗaya bane aka haɗa aka zama ɗaya. Akwai masu lalacewa saboda ƙarancin tarbiyya, akwai kuma waɗanda ƙaddara ce take afka musu, akwai kuma waɗanda za su fara a sa'a kaga sun gama a sa'a. Daddy, ka cire tsoro, babu abin da zai faru, kana musu addu'a fa." Salim ya so sake ya ce, "Daddy, rabu da shi, ni na fi son ma ta yi karatun a gidana." Daddy ya ce, "To kaji, dama Hayatuddin ba duka bane aka haɗa aka zama ɗaya, akwai yaran da suke riƙe mutuncin su su yi karatu lafiya su gama lafiya, amma ni ba zan iya barin su ba gaskiya, dan na tsorata da ganin 'yar abokina a cikin wannan hali." Hayatuddin ya yi murmushi ya ce, "Na fahimce ka Daddy." Haka suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi masa sallama akan gobe za su tafi. Sun fito daga ofis ɗin, Hayatuddin da Walida suka ci karo. Walida ta ce, "Hayatuddin?" Ya ce, "Walida, dama kina raye?" Ta ce, "Wato so kake na mutu ka je ka yi rayuwa da wata can ko?" Murmushi ya yi da cewa, "To ya karatu, komai yana tafiya normal ko?" Ta ce, "Wallahi komai normal, a wannan shekarar na gama. Mominmu na son na fara aiki, amma gaskiya ni aure nake so, kuma Daddy na ya yarje min." Hayatuddin ya ce, "To ki yi mana." Ta ce, "Har yanzu bani da kowa wanda nake tunanin zan tsayar dan aurensa, amma yanzu tunda Allah ya haɗa ni da kai, ƙarshen matsala ta tazo." Salim ya ce, "Ke? Yana da mata fa." "To ni ina ruwana da matarsa Salim, ai Allah huɗu ya ce yayi. Ka fa san irin san da nake masa." Ta kai ƙarshen zancen tana mai da kallonta ga Hayatuddin ɗin, sannan ta ci gaba da cewa, "Kaga ni fa ko a zauren gidanka zaka ajiye ni wallahi zan zauna, tunda ina son ka zan rayu da kai kamar tsimma a randa. Dan Allah dan Annabi ka yarda da soyayyar da nake maka, kaji?" Yace, "Ina mamakin yadda kike ƙaramar yarinya da ke, amma idan ki ya buɗe da batu na soyayya." Dariya ta ce, "Haba my love, tunda dai na wuce shekarun da Bature ya ambata, ai na kai soyayya ko? Ni dai dan Allah kar ka ƙara kubuce min a karo na biyu." Yace, "Kin ga yanzu me ya kawo ki Abuja?" Ta ce, "Na zo gidan wan mahaifina ne wanda nake gaya maka kuna kama ɗin nan. Na ga ma yanzu kamar daga ofis ɗinsa kuka fito. Zan karɓar wa matarsa wasu takardu ne da ta aiko ni na karɓa a wurinsa." Shiru Hayatuddin ya yi, wato ita ɗin ya ce ga ƙanin mahaifinsa Alhaji Bashiru wanda yake zaune a Gombe. Kamar yadda ya san dai ta ce masa ita ɗin 'yar Gombe ce, wato 'yar uwarsa ce ta jini. Ya ce, "Okay, bara na barki ma yi waya." Cikin sauri ta ce, "Ai waccan nambar da ka bani ba ta aiki, sannan a wayo irin nawa idan ka bar namban ka ɗaya ba zan karɓa ba, don na san kana da nambar da kake yawan amfani da ita. Haka zalika ma kana da wacce baka fiye amfani da ita ba." Murmushi yayi da karɓar wayarta, ya saka mata wacce za ta iya samun sa a kowane lokaci. Da ya bata ta yi saving, sai ta ƙara bashi don ya ƙara sa mata wata. Sai ya harare ta da cewa, "Wannan kaɗai ta ishe ki, sannan kar ki dinga damuna, don wallahi zan iya blocking ɗinki." Ta ce, "Ai na sani, na san kaɗan ga aikinka, amma don Allah za ka aure ni?" Ya yi murmushi ya ce, "Zan aure ki idan baby na ta yarda." Nan ta ɓata rai, bai kula ta ba, suka bar ta a nan. Nan ta ja tsaki, haka dai ta ji a ranta ko ma wace ce bebin tasa to ta tsane ta. Tabbas haka abin yake, Walida ‘yar uwarsa ce, ya ga kanin mahaifinsa wanda yake zaune a Gombe. A shekarar da zai gama karatunsa suka haɗa a Ingila, da ke ita ma karatun nata a waje ta yi. Tun a lokacin ta nuna tana son sa, amma kwata-kwata bai damu da ita ba, amma da ke tana da naci haka dai ya kula ta da batun suke ‘yar taɓa soyayya. Lokacin da zai dawo ya bata wata lambar da cewa ba za ta taɓa missing ɗin shi ba, amma suna rabuwa ya karya sim ɗin, ashe dama dan ba yadda zai yi da ita ne yake kula ta. Suna komawa gida, Salim ya kira Hamida yana gaya mata cewa yau na ga dadinki. Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Gaskiya yana da kirki sosai, don har ya bani ke. Don haka ki riƙe min alkawari, ba ke ba kula samari, don idan na ganki da su zan iya mutuwa." Tana jin haka gabanta ya faɗi, nan tsoro ya kama ta.
Ta waro ido da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Salim, haka kake so na? Yanzu idan ka ganni da saurayi sai ka iya mutuwa?" Yayi murmushi da cewa, "Sosai ma, ai ina tabbatar miki gangar jikina ba za ta iya ɗauka ba." Ta ce, "To ba zan bari haka ta faru ba. Duk wanda ya ce yana so na, zan ce masa ni matar aure ce." Ya ce, "Yauwa lovely na, idan ko kika yi min haka zan ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali." Ta ce, "Amma fa kai ma sai ka min alkawari babu kai ba kula 'yan mata." Ya ce, "Haba matata, ai baki da matsala da wannan. Dan tun ran da na ganki na kira 'yan mata na masu bibiyata na ce musu kar su ƙara kula ni dan na samu zinariyata." Murmushi ta yi bata ce masa komai ba. Sai ya ci gaba da cewa, "Kin san wani abu?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Gobe za mu bar Abuja zuwa Kano ƙauyenmu. Gashi ina son na ganki. So kuma Daddy ya ce kar na dinga yawan kawo miki ziyara. Na gane baya so na kawo miki ziyara ne dan yana so dai ki gama karatunki. Yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Kawai mu haƙura." Ya ce, "Zan iya ɗaukar haƙurin amma ba ko da yaushe ba. Yanzu haura saman gidanku za ki ganna a barandar gidan da muke. Wannan ganin naki kaɗai idan na yi zai wadatar da ni." "To," ta ce masa tare da haurawa. Aiko can ta gano shi, ta ɗaga mai hannu, shi ma ya ɗaga mata. Ya ce, "Kin yi kyau sosai." Nan ta kalli kayan jikinta. Doguwar riga ce da yalanta da ta ɗan yafa a kanta. Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Izo ki, don Allah za ki iya tura min da hotunan ki?" Ta yi shiru don ba ta da data a wayarta, ya ƙare tun jiya. Dama damuwarta ta buɗe hotunan da ta ga Hayatuddin ya turo mata ne a jiya na Muflida, amma sai ta yi rashin sa'a shigowarsu ne kawai ta gani, da ta shiga buɗewa sai ta ga ya ƙare. Kuma na Amira ma ya ƙare. Don haka suka yi wa Momi magana, ta ce za ta siya musu gobe. To shine dai ita ba za ta iya gaya masa cewa ba ta da data ba, don ba ta son ya yi tunanin tana son ya tura mata ne, don haka cewa ta yi, "To zan tura maka amma sai gobe." Ya ce, "Me yasa ba yau ba?" Ta ce, "Wani dalili ne." Ya ce, "Ko ma wani dalili ne, na san dalilin yi min yanga ne, amma babu damuwa, ina nan ina zaman jira." Murmushi ta yi da ɗaga hannunta ta yi masa bye bye da cewa, "I love you baby na." Salim ya ce, "Me kika ce?" Saurin rufe idanta ta yi da kashe wayar, ta bar barandar da gudu alamun jin kunya. Murmushi kawai Salim ya yi, yana komawa falonsa ya ga Hayatuddin yana ɗan haɗa kayansa. Ya ce, "Abokina, gaskiya soyayya da ƙaramar yarinya tana ba da citta." Hayatuddin ya yi murmushi ya ce, "Haka ne." Hamida na gangarawa ta ci karo da Walida, ta ce, "Ikon Allah, yanzu kenan har kin kai soyayya?" Hamida ta ce, "Ban gane me kike faɗa ba." Ta ce, "Na san fa kin gane malama, so kike kawai ki raina min hankali. Akan kunne na saurayin naki ya kira ki, kuma akan kunne na kika amsa kiran nashi. Na ji duk kalaman da kika gaya mai, shine dan munafunci irin kar wani ya ji kin nan kika haura sama. Na so na biki amma na barki. Sai ki gaya min ba a yi hakan ba ne ko kuwa har yanzu raina min hankalin zaki?" Hamida ta turo baki ta ce, "Ni ba da saurayi na yi waya ba." Kan Walida ta yi magana sai ga Momi ta ce, "Cece ku can me kuke yi ne?" Walida ta ce, "Wallahi ki binciki yaran nan, kula samari suke. So suke su ɓata rayuwarsu da batu na soyayya tun yanzu su kasa karatu." Momi ta ce, "Ke dakata, ban gane abin da kike nufi ba. Ki yi min maganar da zan gane." Walida ta ja numfashi ta ce, "Kama Hamida na tana waya da wani. Kalaman da take amfani da su wajen yin maganar sun tsaya a raina matuƙa Momi, ya kamata ki yi wani abu a kai." Amira da ke kan kujera tana galla Walida harara, bata lura da ita ba, saurin cewa ta yi, "Ba fa gaskiya ba ne Momi, ke ma kin san ba ma kula kowa. Wata ƙawar mu ce ta kira ta shine ta amsa, anti Walidan take tunanin wai namiji ne." Walida ta ce, "Kina nufin ƙarya nake yi kenan? Koko kina nufin ni kurma ce ban ji me take cewa ba?" Shamsiya ita ma da ke kan kujera ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya na yi mamaki, dan Amira da Hamida ban taɓa kama su da wannan matsalar ba, amma Momi tunda kika ji Walida ta faɗa ba za ta yi mata ƙarya ba." Amira ta galla wa Shamsiya harara, ita ma bata lura da itan ba, ta ce, "Wallahi Momi ƙawar mu ce." Momi ta kalli Hamida ta ce, "Ba ni wayar taki." Nan ko babu musu Hamida ta bata, tare da jin tsanar Walida. Dan baro-baro bayan wuce Momin ta sakar mata tsaki da cewa, "Dan kin sa an karɓi wayata hakan ne zai hana ni yin wata?" Walida ta kalle ta da kyau ta ce, "Me kika ce?" Ko kallonta bata yi ba ta yi bedroom ɗinsu. Ganin Amira mata tashi za ta bi ta yasa ta tsaida Amiran. Kiran Momin ta yi daidai lokacin ko take dawa daga kicin ɗin ta shiga, ta ce da ita, "Momi, aikin kashe maciji ne baki sare kansa ba, ya kamata ki karɓe wayar Amira ma, dan ita ma ba wai na yarda da ita bane." Momi ta ce, "Wannan haka ne, ke ba ni wayar taki," Momi ta faɗa da kallon Amira. Nan koran Amiran ya ɓaci kamar ta ɗaga hannu ta ɗauke Walida da mari. Haka tana ji tana gani ta ba Momi wayar tata tare da galla ma Walida harara, kana ta yi ɗakin nasu. Hamida na ganin Amira ta ce da ita, "Wallahi sister, na Na Anti Walida. Amira ta ce, "Ke ko ni ma fa yanzu ta sa momi ta ƙwace ta wayar." Amira ta ce, "Dan Allah?" Ta ce, "Wallahi kuwa." Washe gari su Hayatuddin suka sauka a Kanon Dabo, sai da suka yi wanka suka ci abinci, kana suka je suka gaida shugaban nasu, suka ce masa za su ɗan leƙa gida. Ya ce musu akwai wani aiki nan cikin garin Kanan da za su gabatar kafin su leƙa gidan. Suka ce masa to babu damuwa. A nan ya ba su gundarin aikin, tun a lokacin suka fara gudanar da shi, ba su samu kansu ba sai ƙarfe 9 na dare. Suna kan dubawa, Hayatuddin ya fara duba miss call ɗin da ya samu a wayar tasa. Walida ta masa kira ya kai biyar, Nasirin takwas, Inna kuma 21. Nan Hayatuddin ya zaro ido da ganin miss call ɗin innar tasu, nan ya fara bi ta kan innar. Yana tunanin ko lafiya? Wani sashi na zuciyarsa kuma yana gaya masa Mufulida ce, dan ya san ta sarai da masa irin wannan kira. Ilai kuwa kamar ya sani wayar na hannun Mufulida, ta zuba tagumi, babu abin da take yi sai tunanin yayan nata. Yau kusan kwana nawa bata ji shi ba. Inna dama bata damuwa dan ta san halin aikin su. Ba kowane lokaci ba ne dama yake kiraye kirayen waya. Dama ya fi kiran baban nasa akan ita. Dan a duk lokacin da ya kira ta, ya kira ta ne saboda Mufulida, ta sani sarai. Tana kallon lokacin da Mufulidan take ta kiran nasa, tana jin tsakin kin ɗaukar da bai yi ba. Ta ce a ranta, ai sai ki yi ta yi. Ta ci gaba da jin rediyon ta ita kuma. Yana kira ko murna ta cika ran Mufulida, ta tashi ta faɗa ɗakin inna da ke suna tsakar gida ne dama. Sai da ta faɗa kan gadon inna, wanda sai da ta yi wata 'yar ƙara, sannan ta yi saurin ɗauka da farin ciki ta ce, "Yayana Hayatuddin." Ya sauke ajiyar zuciya da jan numfashi ya ce, "Komai lafiya yake, my baby?" Ta ce, "Komai kalau yake, amma ban da zuciya. Wai ina ka shiga ne yaya? Ka bar zuciyata cikin tunani bayan ka ce min kullum zaka dinga kirana a waya." Ta kai ƙarshen zancen da fashewa da kuka. Hayatuddin ya ce, "Ya salam, don Allah baby na ki yafe min, ki yafe wa yayanki. Kin san fa bana son kukanki, ki daina, bana so." A hankali ta rage kukan nata ta ce, "To me yasa baka kira na kullum? A duk faɗin duniya baby ke ce mace ta farko da nake da burin jin muryarta a kowane lokaci. Me zai sa na barki haka baby na? Ai ke ma kin san sai aiki na." Ta ce, "Ni kam wayo kake min. Nan gaba tare za mu tafi." Ya ce, "Allah da gaske baby na zaki iya bi na? Me zai hana na bi ka? Ni dai ka dinga kira na kullum kaji? Ni dai ka dinga kira na kullum kamar sau uku kamar yadda kake cin abinci." Ya ce, "An gama my baby, to share hawayen." Nan ta yi saurin sharewa da cewa, "Na share." Ya ce, "Yau wani tsuwa ta. Yanzu me kike son na yi miki wanda zai sa ki ji daɗi?" Cike da farin ciki da kwanciyar hankali ta ce, "Yana ganin ka ne, ina son ka dawo gida yanzu." Ya ce, "What? Yanzu? Haba my baby, yanzu na huta, na haɗa kayana na hau mota na dawo?" Ta ce, "To shikenan, gobe duk iya wuya ina son ganin ka." Ya ce, "Hakan zai saki farin ciki?" Ta ce, "Sosai ma, zai kwantar min da hankali. Don Allah za ka dawo goben?" Ya ce, "Da ina da wani alkawari da wata antin ki cewa zan ganta goben. Shin za ki iya bari na zo jibi?" Ta ce, "Wace ce antina?" Ya ce, "Wacce zan aura mana, amaryata." Nan Mufulida ta ji wani abu mara daɗi a ranta wanda bata san menene shi ba, bata san menene aure ba, amma ta san mace da namiji suna rayuwa ne su biyu. Macen ta dinga yi wa mijinta girki, tana masa kwalliya, ta dinga yi masa wanki, yana yaba mata cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da saka mata albarka. Dan suna zuwa wajen wata amarya a nan bayan layinsu, abin da take yi wa mijinta kenan kullum suka je sai ya dinga ce mata, "Allah ya miki albarka," ya dinga cewa yana son ta, "Ina son ki Rayya," da ke dama sunan matarsa kenan. Haka za su yi ta gulmar su, wani zubin ma su ce musu 'yan iska, wani zubin kuma su yi ta dariya ciki ciki. Kullum sai sun je, kuma kullum mijin yana gida da yake sabon aure ne. Yanzu shi kenan haka yayin nata Hayatuddin zai kasance da wata matar, ya dinga cewa yana son ta, ya dinga yaba kwalliyarta da girkinta. Ai fa Mufulida na zuwa nan cikin tunanin nata sai ta saki wani marayan kuka wanda tafe yake da jin haushi da bacin rai zalla. Cikin mamaki ya ci gaba da cewa, "Wai ke ba kya gajiya da kuka ne?" Ta ce, "Wallahi yaya, idan har baka zo gobe ba, babu ni babu kai, ko ka dawo ba zan kula ka ba. Na daina kula ka har abada, sannan ka gaya wa ita antin nawa na tsane ta dan bana son ta kwata-kwata." Yayi murmushi da gyara kwanciyarsa ya ce, "To duk me ya jawo hakan?" Ta ce, "Idan ka aure ta za ta dinga yi maka kwalliya da girki, kana yabawa da saka mata albarka kamar yadda mijin Rayya ke yi mata, sannan ka dinga cewa kana son ta, bayan kuma ni kaɗai kake cewa kana so, amma idan ka yi aure shi kenan." Ta kai ƙarshen zancen ta ci gaba da kukan nata. Hayatuddin ya ƙara yin murmushi a ransa ya ce, "Ina da aiki a gabana." A fili kuwa cewa yayi, "To ki shiru, na fasa zuwa wajenta. Gobe muna yin wanka da breakfast zan taho wajenki my baby. Ke kaɗai ce wacce zan dinga cewa ina so. Kwantar da hankalinki, ba zan taɓa kuɓuce miki ba, kin ji nutsuwata?"
Daga mishi kai ta yi kamar yana gabanta, ta ce, "To, sannan kuma kar ka manta ka tawo min da kayan Indiyawa na." Ya ce, "Baki da matsala baby na, ki min dariya na ji." Nan kuwa ta yi dariyar. Ya ce, "To maza ki sha maganin ciwon kai kafin ki kwanta, sannan kuma ki gaya wa Inna gobe ina dawowa." Ta ce masa to. Da haka dai suka yi sallama. Salim ya ce, "Ho, Mufulida ko rikici." Ya ce, "Hmm." Hayatuddin ya ce, "Wallahi kuwa yanzu Salim dole ne na kai ta makarantar kwana irin ta su kanwarka Hafsa, ta je can ta ɓata shekaru 3. Ina ganin hakan zai ɗan gyara min tunaninta lokacin ta gama sakandare, idan tunanina ya bani daidai." Salim ya ce, "Haka ne, dama fa abin da ya dace da ita kenan tun farko. Please gobe ka kira Abbas ya gama maka komai a kanta, ka bar min sauran aikin namu zan karasa. Idan ka je ka gaya wa su baban, ka ga jibi sai ku taho tare da ita lokacin komai ya kammala, tunda maga Abbas yana aiki a wajen, ka kira shi yanzu, gobe na san ya gama maka komai. Tunda ka ga su baba da Inna ba su da wata matsala, lamari in dai akan Mufulida ne sun sakar maka, banda kai din ma ka tsaya, kai ma ka san da yanzu Mufulida bata kai JS3 ba." Ya ce, "Kware kuwa haka abin yake, bara na kira Abbas ɗin kawai." Nan ya kira wani abokinsa Abbas wanda yake karantarwa a can, ya ce zai kawo kanwarsa ne. Ya ce masa to babu matsala, ko gobe ma zai iya kawo ta. Insha Allahu zai yi masa komai a goben. Shaidar ta zama ɗaliba ta tabbata, kar ya ji komai. Godiya Hayatuddin ɗin ya yi masa sosai, sannan suka yi sallama. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.